Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na uku.
Ina ga dan yayi failing business plan ba yana nufin yayi failing project ɗinsa ba ne. Ina nufin bridge project ɗin da ke gabanmu. Da tsananin mamaki Daddy yake duban aminin nasa wannan karan. Alhaji Gimba, ka koji abin da kace? Shin ka mance cewa the company future depends on the very project? Ta ya zan mallaka Ali ya jagoranta? Do you want us to all go down? Alhaji Gimba zai yi magana Daddy ya miƙe yana gyara zaman business suit ɗin da ke jikinsa. This conversation is taking us nowhere, Alhaji Gimba. Kamata yanzu ka taya ni musan me za mu sanar da board members saboda shashancin ɗana. Daga haka ya fice cikin sassarfa. Alhaji Gimba ya girgiza kai kurum kafin shi ma ya take masa baya.
Tafiya yake cikin mota, sautin marin da mahaifinsa ya shata masa bai daina amsa kuwa a doron kunnensa ba. Shi ba wai zafin marin ba ne ya tsaya masa a rai. Sai dai marin nasa da mahaifinsa ya a gaban ma'aikatansa waɗanda suke ƙarƙashin inda yake wakilta. Wannan shi ya fi komai ƙona masa rai. Ya sani shi dai a idanun mahaifinsa baya yin komai daidai, saboda haka wannan ba sabon abu ba ne a wajensa. Ba a wajen aiki ba, ba a gida ba. Amma me yasa zai wulaƙanta shi a gaban ma'aikatansa irin haka? Ya cije leɓensa kaɗan, zuciyarsa na kuma ƙuna. Mahaifinsa ya tsane shi, baya ƙaunarsa. Kai duka iyayensa guda biyu ma ba sansa suke ba. Shi zai iya cewa tun tasowarsa bai da wani good memories da duka mahaifan nasa biyu, wato mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa tun tasowarsa cikin tilasta masa da taurara masa take wajen ganin ya bi abin da zai burge mahaifinsa ya kuma alfahari da shi. Sai dai da abin da ya baya burge mahaifin nasa. Kullum cikin nuna masa bai yi daidai ba yake. Kullum cikin kushe shi yake da jifansa da kalamai masu muni. Tsakanin shi da iyayensa akwai wata katanga mai tsawo wadda ta yi shamaki da shi. Bai san soyayyar iyaye ba. Ya taso da cikin tilasta da ƙoƙarin burge mutanen da bai taɓa burgewa ba a cewarsa. Ya yi gajeren tsaki yana mai ƙoƙarin kauda tunanin. A farfajiyar gidan ya yi fakin motarsa jikin wani tafkeken runabout da furanni suka ƙawata shi. Tsakiyar garuwa na kwaranya. Da sassarfa ya nufi cikin gidan. Har lokacin zuciyarsa bata daina masa zafi ba. Zaune ya tadda ta a falonsa, ta miƙe santala-santalan fararen ƙafafuwanta da suka sha ado da ƙunshi. Sai faman karkaɗa ƙafafun take tana tururi ita kaɗai, alamun da isowarsa take jira. Bai ji mamakin ganin ta a falon ba, tunda ya san kullum cikin controlling ɗin rayuwarsa take. Bai ce komai ba saboda ransa da yake mugu a ɓace. Har ya sa kai zai shige jiyo muryarta tana faɗin, "Ai na zata daga can ba za ka dawo nan ba, tunda ka zama sallamamme." Shi ke tsaya yana saita numfashinsa a hankali. "Yanzu ba za ki iya bari har sai na yi laifi ba ma tukunna kafin ki fara aibata ni?" Ya ƙara shi daidai sanda mahaifiyarsa ta ƙaraso gabansa ta tsaya suna fuskantar juna. Ganin ciwo a fuskarsa ya sa yanayinta ya canza. Alamun rauni ya bayyana a kan fuskarsa. "Haidar, me ya same ka? Ina ka samo rauni?" Ta tambaya cikin nuna kulawa. Ya yi murmushi mai ciwo, lokaci guda ya girgiza kai, ya ce, "Karki kamar kin damu da ni mama. Kin san hakan za ta faru. Ko ba haka ba?" Ta ɗan ɓata fuska. "Wace irin magana ce wai na san hakan za ta faru? Haɗarin mota kai ko me? Tunda dai na san baka shiga sabgar mutane, balle na ce faɗa kai da wani." "Babu ko ɗaya momi." Ya ɗan ja fasali yana shafa raunin da mahaifinsa ya ji masa a leɓensa. "Me yasa ciwo a jikina zai ɗaga miki hankali da girma na idan bai ɗaga miki hankali a lokacin ƙuruciyata ba?" Ya kafe ta da ido. Jin ta yi shiru bata ce komai ba sai ya ɗan murmusa kaɗan ta gefen bakinsa. Ya ce, "Ƙwarai, ba ki da wannan amsa. To za ki iya kiran wannan a matsayin tukuici na mahaifina. Na gode miki sosai, Your Majesty, Mommy." Ta farzar da huci kaɗan. "Me ya haɗa ka da mahaifinka?" "Kamar dai kullum ne, ban yi daidai ba. Duk da bana tunanin akan wannan ne kawai." Ya ɗan daidaita tsayuwarsa kafin ya ci gaba. "Na fi zaton ke ce kika bashi shawarar yi min wulaƙancin da ya min. A naki tunanin, ta haka ne kawai zaki fahimci me kike son fahimta game da ɗan da kika dasa rashin yarda da daidaito a tsakaninku tun yana ƙaramin yaro. Na sani ku biyun ba jituwa kuke da juna ba. Na sani ku biyun ra'ayinku baya zuwa ɗaya, sai idan akan abin da zai cutar da ni ne. Ko ba haka ba ne momi?" Ya ƙara shi yana dubanta. Ta furzar da huci haɗi da girgiza kai. "Saboda kai ne fa Aliyu.
Duk faɗi tashin nan da nake ina yi ne domin ka zama mutumin ƙwarai, sannan rayuwarka ta inganta. Ba zai yi bayan tsayin dakan da na yi akan ɗana, na zuba idanu rana ɗaya komai ya rushe ba. Aliyu, ka daina kwana a gida. Duk ka tsiri wasu ɗabi'u marasa kyau, wanda a baya ba ka yi. A baya ba ka taɓa maida min magana akan duk wani abu da zan umarce ka. Amma yanzu gaba ɗaya ka canza. Ina kake kai kuɗaɗen da kake fitarwa daga kamfanin mahaifinka? So kake ka haɗa ni faɗa da shi? A nashi tunanin ni nake ɗaure maka gindi kake yin duk abin da kake so. A nashi tunanin na san duk wani hali da kake ciki. Sai dai abin da ya kuskure a kai shine Aliyun da na sani da ya bambanta da Aliyun da na sani yanzu, wanda baya ɓoye min komai. Ɗana mai biyayya a gare ni ko da na kasance mai tsauri a kan shi. Haidar ɗin da baya min musu ko da muna da bambancin ra'ayi. Ta ɗan yi fasali, muryar tana rawa, tana kuma matsowa kusa da shi. Aliyu, na san ba shaye-shaye kake ba. Tunda baka yi ba a lokacin da takura da tsanani za su sa ka yi. Sannan bana tunanin mata ne suke ɗaukar hankalinka. Tunda baka yi ba a baya lokacin da ya kamata a ce kai idan ma kai mai yi ɗin ne. To menene yake ɗaukar hankalinka a duniyar nan? Haidar, please. Daga mata hannu ya alamun dakatarwa. Ki rasa wannan dama akan ɗanki Momi, tuntuni. Ya ɗan juyo yana dubanta kafin ya ci gaba cikin rarrabe kalmomi. Duk abin da na zaɓi ne da rayuwata ba matsalar ki bace. Ke ma kin faɗa, ko ba haka ba? Ni ba wannan ƙaramin yaron ba ne da kike kullewa a ɗaki ki hana masa lokutansa na ƙuruciya. Ki tilasta masa cinye takardu ko da baya so. Ya ɗan yi fasali kafin ya ci gaba. Kin manta ne ko in tuna miki, Momi? Wannan yaron da bai girma da farin ciki ba, zai yi yadda yake so da rayuwarsa ba yadda kike so ba. Ko ba komai, duk abin da kike yi kina yi ne don amfanuwarki. Babu abu guda ɗaya da kike yi domin ci gabana. Kina yi ne kawai don amfanin kanki. Burinki shine ya mallaka min kamfani saboda wataƙila akwai abin da kike tsoro ko kuma yake miki barazana da rasa dukiyarsa wanda ni ban sani ba. Shi yasa kike amfani da ni domin in zame miki makaminki. Ɗanki ba komai ba ne a wajenki face makami. Eh, ni ba komai ba ne a wajenki face makami. Haka ne, Momi? Jinjina kai yayi jin bata amsa ba. Wace irin uwa ce take wa ɗanta haka, Momi? Ya ƙara shi idanunsa cikin nata. Duk da zuciyarta da ke harba bata bari tsoro ya bayyana a fuskarta ba. Sai ma girgiza kai da take. Kar ka sake ka ce zaka ƙalubalanci renon da na maka. Baka san wahalhalun da ke tattare da zama iyaye ba. Ta ƙara shi tana huce. Jinjina mata kai yayi. Eh, ban san menene zama iyaye ba. Kuma bana so na sani daidai da daƙiƙa ɗaya. Kin san dalili? Saboda ban taso na ga misali mai kyau wajen mutanen da ya kamata a ce na gani a gare su ba. Ya ɗan kuma matsowa haɗi da sassauta murya. Kin gama sanin duk wani sirri da ke faruwa a cikin rayuwar ɗanki. Kin san me yasa? Ya tsare mahaifiyar tasa da idanu kafin ya ci gaba. Saboda yanzu ni ba wannan ɗan ƙaramin yaron ba ne da kike tsoratarwa da son zuciyarki. Ba za ki sake amfani da ni don cimma burinki ba. Daga haka ya sa kai ya wuce yana huci. Ta bi bayansa da kallo, kalamansa na kuma dukan dodon kunnenta har zuwa tsakar kanta. Salati kawai take. Me ke faruwa da ita? Me ke faruwa da ɗanta? Ko zamanin yarinta, zamanin da take kulle Haidar a ɗaki mai duhu, bai mai mata da magana irin haka ba. Asali ma duk abin da za ta masa shiru yake. Ya koma kamar mai tsoron mutane, da inda mutane suke baya zama kuma baya in balle mm. Akwai lokacin da har sai da suka yi zaton ya kurumce ne, har sai da aka haɗa masa da therapy kafin maganarsa ta dawo. Ita tsoro abin ma ya soma bata, dan ya fi kama da aikin sihiri. Yana tura ƙofar ɗakinsa ya hangi Anisa, ‘yar ƙanwa mahaifiyarsa da ke aure a garin Kano, tsaye a jikin closet ɗinsa rungume da rigarsa tana lamshe idanu. Jan an turo ƙofa ya sa ta buɗe idanunta, suka kuwa haɗa ido. Me kike yi a nan? Za ki iya gaya min me kike yi da rigata? Ya mata nuni da rigar da ke cikin hannunta da idanunsa. Ta saki murmushin yaƙe. Na shigo ne in gyara maka ɗakin. Momi ta ce kwana 2 baka kwana a gida. Ni ma ɗin jiya da daddare na shigo garin. Bai yi mamaki ba don Momi ta turo Anisa ɗakinsa. Ya san kaɗan ne daga aikin Momin ta turo Anisan ta yi masa binciken ƙwaf a ɗakin nasa, don ta gane me yake faruwa a cikin rayuwarsa. Dala zo ki fita, ina son in canza kaya. Ya faɗi yana mai shigewa cikin ɗakin lokaci guda yana ƙoƙarin cire kayansa. Suitcase ya ciro, Anisa tana gani ya shiga ciro kayansa yana sakawa. Mamaki ya cika ta da ganin yanayinsa. Ta san bai fiye fushi ba, duk da ba kasafai ake gane normal days ɗinsa ba. Tabbas wani abu dai ya faru da shi.
Ta girgiza kai kaɗan. Da sauri ta fito ta nufi wajen Momi da ke tsaye tana tsaka da sallar lami. Anisa ‘yar ƙanwar Momi ce mai suna Ashe da ke zaune a garin Kano. Daren jiya ta zo gidan. Dama takan ɗan zo ta yi musu kwanaki lokaci zuwa lokaci. Momi, wai lafiya? Me ke faruwa ne a gidan nan? A lokacin Momi bata amsa ta ba. Ta kasa furta ko da kalma. A haka Haidar ya ƙaraso ya shige sai ya basu nan tsaye suna bin sa da kallon mamaki. Anti Kwaise, ta kira Momi da sunanta kafin ta ci gaba. Wai me yake faruwa ne? Ina zai tafi da suitcase? Ban sani ba Anisa, amma wataƙila ke za ki iya sani. Momi ta faɗa a hasale. Anisa da mamaki bai sake ta ba ta ce, Momi, ta ya zan yi in sani? Ni da jiya na zo gidan. Momi ta shiga janyo hannunta cikin sauri tana faɗin, bin shi zaki ki gane mana inda zai je. Maza maza kafin ya ɓace, kin san inda mukullan mota suke ai. Ɗauki ɗaya ki bi bayansa, kar ki bari ya ɓace ganin ki Anisa. Anisa ko kamar wacce take jira, da gudu ta yadda Momi ta ce. Tana tafi akan kwalta cikin ƙoƙarin bin hanyar da ta ga Haidar ya bi, ganin bai ɓace mata ba. Kamar daga sama ta ji an daki bayan motar da ƙarfin gaske, wanda hakan ya sanadiyar da motar Haidar ɗin ta ɓace mata. A dole ta taka birki kanta ya daki sitiyarin. Kafin ta samu zarafin fitowa daga motar, mutumin da ya daki tata motar ya ɓace babu shi a wajen. Mamaki ya cika Anisa ganin babu kowa a bayanta, da alama wanda ya mata wannan aika-aika ya yi gaba. Ta furzar da huci a hankali tana kuma duba bayan motar. Bin bayan Haidar da bata yi ba kenan dole ta koma gida. Kano. Yau ɗin yaran mama sun zo daga gidan mazajensu, dan da na mama ta kira su a waya ɗaya bayan ɗaya ta sanar da su abin da ya faru na amshe laifin Ummul Khairu da aka yi. Da haka washe gari kaf suka hallara. Suka yi baƙe-baƙe a tsakar gidan suna watsa habaice-habaice. Idan an faɗi abin da ya ba su dariya, kaje sun saki shewa har da guda. Umma ko ta kasa ko fitowa tsakar gida saboda habaice-habaicensu. Ko abincin rana sun kasa fita su ci kasancewar girkin mama ne. Ta kuma hana Ummul da Kulsum fita ko ina. Kulsum ta dubi agogo ƙarfe 1 saura na rana. Ta dubi Ummi da ke zaune ta rafka uban tagumi tana sauraron habaice-habaicen su mama da su Salima. Umma, lokacin sallah azahar yayi, zan fita na yi alwala. Ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa. Saurin janyo ta Umma tai tana aika mata da mugun kallo. A haka ne zaki fita su cinye ki da habaice-habaice? Nemo waje ki zauna, akwai sauran lokaci. Ta ƙarashe tana zaune da Ummul Kulsum da ƙarfin gaske. Kulsum ta dubi mahaifiyarta da tsananin mamaki. Haba Umma, dan Allah shikenan har ibadan ma kar mu yi saboda muna tsoron maganar mutane. Umma, shikenan yau a ɗaki za mu yi ne saboda maganganun mutane? Umma, dan Allah ina kika taɓa jin mutane sun fasa magana? Kuma waye magana ta taɓa kashewa? Komai muka yi wallahi sai an yi magana. Gara ma ki bari mu fita mu yi ibada, mu roƙi Allah mafita da zaman tagumin da muke a uwar ɗaka. Zaman ma ɗaki fa ba zai sa su fasa maganganunsu ba. Kuka Umma take ce da shi tana faɗin, duk ba ke bace kika jawo? Kin tsaya kina damba a bakin kwalta. Yo ba dole Zubairu da ya ga haka ya ƙi dawowa ba. Na yi imani ba dan ya hangi Ummul na rabon faɗa ba. Da ya taho ya nemi abuwa kuma ya sa a maido da lefen nan. Dan Zubairu yaron kirki ne. Amma jarabar faɗan ke sa Zubairu ya kubce wa ‘'yar uwarki. Ai dole ki ce kar mu damu da maganganun mutane, saboda ba laifanki aka amshe ba. Oh ni Suwai ba. Wani laifi ne nake fuskantar irin wannan ibtila'i? Da kuma ɗora hannu a kai tana kuka. Su mama da ke makale a bakin ƙofa komai a kunnuwansu. Badi'a ta ɗaga labule ta leƙo tana faɗin, gaskiya Kulsum baki da mutunci. Wannan ai zubar mana da mutuncin gida ne. Dan ba da ƙartai a bakin layi. Mama ta yi karab ta ce, ato, hasada take muku, ku da kuka samu Allah ya rufa muku asiri kuke ɗakin mazajen ku. Bari ta yi abin da zai shafa muku baƙin fenti wajen dangin mazajen ku. Yo idan suka ji wai ‘'yar uwarku an amshe lefanta da sadakinta, ɗayar kuma tana damba da ƙarti a bakin layi, ai cewa za su yi duk a haka kuke. Salima mai kishiya ma ta samu abin goranta miki. Haba, nan fa Salima ta kuma harzuka ta faɗa ɗakin tana kokawar janyo Kulsum tana faɗin wallahi bata isa ta kashe mata aure ba. Umma na kuka take roƙon mama da yaranta suka yi wa Kulsum taron dangi su yi haƙuri su fice. Ita kuma Ummul Khairu kuka ma ya hana ta kataɓus yayin da mama ke kuma ingiza su. Kankace me? Ayarin 'yan cikin gidan sun cika a ƙofar sashen su Ummul Khairu suna ba idanunsu abinci. Da na masu jin haushin Kulsum suka goyi bayan mama da yaranta cewa Kulsum ba za ta ɓata musu sunan ahali ba bayan fentin da Ummul Khairu ke neman shafa musu, su ma a ƙi neman auren 'ya'yansu. Ana wannan kacaniya mahaifinsu ya dawo daga kasuwa.
Ganin iyalansa haka ya sa ya ji kamar wani abu ya soke shi a ƙahon zuciya. A hankali ya dafe ƙirjinsa yana ƙoƙarin sulalewa. Ƙara Badi'a ta yi sakamakon hango mahaifinsa da ta yana ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Don kuma hankula suka koma kansa. Mama ta ƙaraso da sauri ta tallafe shi tana faɗin, "Malam, dan Allah ka rufa mana asiri, kar bakin cikin Ummul Khairi ya ajalinka. Wayyo ni ta ne. Sannan abban Salima." A haka ta ƙarasa da shi ɗan madaidaicin falonsa. Ta yi masa masauki akan ɗaya daga cikin lamusassun kujerun da ke cikin falon. Sai jera masa sannan take tana bangaje Umma daga kusa da shi. Badi'a ta kawo mafici, mama ta amsa tana masa fifita, tana faɗin, "Maza a kawo ruwa." Bayan shuɗewar wasu mintuna, Abba ya samu ya dawo hayyacinsa. Gaba ɗaya ya haɗa matan nasa guda biyu, ya ɗan kishingiɗa yana duban su. Lokaci guda yake furta ta ne, Suwaiba. Kowacensu ta amsa jiki a sanye. Abba ya ci gaba. Ba zai yi kuma ya min gida kamar gidan kallon ƙwallo ba. Ke ta ne kin gayyato yaranki sun zo kuna murna abin da ya sami ‘yar uwarsu. Ke kuma Suwaiba kin saka ma yaranki damuwa abin da Allah bai saka miki ba. Ita rayuwar nan wai duka nawa take ne? Kun raba min hankali. Kun maida min gida kamar gidan maguzawan farko. Idan ka ji hayaniya ta tashi a gidan nan, to wannan ƙofa ce. Akan wani dalili? Ya ɗan yi fasali yana duban su kafin ya ci gaba. To ku kula, ku kuma tuna cewa duk abin da kai a wannan rayuwa shi za ka je ka cimma a can. Ba zan gushe ba ina muku nasiha ku bi duniya a sannu. Rayuwa duka ba yawa ne da ita ba. Ba zan bari ku saka min ciwon da ba ni da shi ba. Murya a sanye Umma ta ce, ka yi haƙuri abban Ummul. Insha Allahu za mu gyara. Ko yaya? Ta yi magana tana duban mama. Mama ta saci idanun mijin nasa kafin ta aika Umma harara sama da ƙasa. Sai kuma ta jiyo duban nata ga Abba. Ta yi murmushi wanda ya fi kama da yaƙi. Eh, insha Allahu za mu gyara. Mun tuba ka ji malam. Allah ya baka lafiya. Jinjina kai yana faɗin, alhamdulillah. Allah ya gane da mu baki ɗaya. Ya kuma haɗe min kan ahalin nan, ya shirya mana zuri'anmu. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Abba ya musu izinin tafiya, sai kuma ya dakatar da Umma, ya ce ita ta tsaya. Wani birki mama ta ja kamar za ta dungura, ta jiyo tana duban Abba da ya ce Umma ta tsaya bayan yau girkin ta ne. Malam, ban gane Suwaiba ta tsaya ba. Ni ce da alhakin abincin ka fa yau. Ko ka mance ne? Ta yi magana tana tarare, kai baka ce ita ce wadda ta gama tuba yanzu ba. Abba ya murmusa yana ayyana a cikin zuciyarsa, mata sai dai a ba su wajen kishi. Sau tari yakan yi wa mama uzuri don kishi. Tabbas akwai ciwo. Wani abin ya san zafin kishi ne kawai yasa take yi, amma tani ɗinsa tana da halin ƙwarai. Magana za mu tani ba wani abu ba. Abba ya faɗi cikin sigar lallama. Mama ta kaɗa kai. Ai ho! To kada ya garin daɗin zance a zarce a shiga haƙƙina, ehe. Murmushi kawai Abba ya ba tare da ya ce komai ba. Sai da mama ta fice, ya dawo da dubansa ga Umma. Suwaiba, ya kira sunanta. Na'am abban Ummul. Ɗazu a kasuwa, maƙocin shago na ke jajanta ma al'amarin auren Ummul Khairi. Umma ta jinjina kai alama tana sauraro. Abba ya ci gaba. Ban san ko kin gane shi ba, mai babban kantin nan na kayan masarufi da yake jikin nawa kantin. Wasu lokutan har rancen kaya yake bani, idan na saida sai na mayar masa da uwar kuɗin. Mutumin kirki ne, Alhaji Kamilu. Umma ta jinjina kai ta ce, Allah sarki. Abba ya ci gaba. To nan dai nake labarta masa al'amarin ita wannan yarinya tawa Ummul Khairi. Kwatsam sai ya ce mu wai na bashi auren Ummul Khairi idan babu matsala. To wato ban yi garajen amsa masa ba, duba da irin abubuwan da ke faruwa. Aƙalla aure nawa aka saka Ummul Khairi abu bai yiwu ba. Sannan ko sati ba a yi ba da karɓar laifin wannan yaron Zubairu. Amma duk da haka ba zan yanke tsammani daga rahama Ubangiji ba. Ba wannan dalilin yasa na ce ki dakata ba. Babban dalili na shine sai na ji daga bakin ‘yata idan har tana son shi. Idan ba ta son shi, jinkirin aurenta ba zai sa na aura mata mutumin da ba ta so ba. Saboda shi Alhaji Kamilu lallai lallai ya nuna min yana son na bashi dama, kuma kin ga akwai ‘yar kunya a tsakaninmu. To dai gaba ɗaya duk ya ɗaure ni. Don a gaskiya sai ya yi shiru kamar mai nazari. Ba na so Ummul ta ga kamar na takura mata da batun aure ne. Bai kai aya ba Umma ta katse shi. Haba abban Ummul, ta ya ma za ka ce haka? Yo har wani lokaci za a ɗibar mata? Shi fa lokaci baya jira. Ka duba sa'anninta duk suna ɗaki. Daga masu yara uku huɗu, kai har da masu shida ma akwai sa'anninta. Yo ai ko ta gan shi ko bata gan shi ba, tunda har rufa mana asiri zai iya aure ta shikenan. Katse ta yi da faɗin, a'a Suwaiba, jinkirin Ummul Khairu ba zai sa a tilasta mata kasancewa da wanda ba ta so ba. Ke ce mahaifiyarta.
Ki kira ta ɗaki a natse ki sanar da ita. Idan ta yi na'am, falillahi alhamdu. Yau da daddare sai na ɗaga waya na kira shi, gobe idan Allah ya kai mu sai ya zo su fahimci juna. Alhaji Kamilu mutumin kirki ne, kuma yana da mata biyu da yara da ɗan dama. Ki kira ita Ummul Khairin ki sanar da ita a natse. Idan sun daidaita kansu shi kenan, sai a magana aure, tunda babban mutum ne ba wani jan lokaci za a yi ba. Asali ma jan lokacin bai da wani alfanu. Umma ta yi karab ta ce, ai ko gobe ma sai a ɗaura kawai, ni dai ta tafi ɗakinta. Ta ɗaga hannu sama tana faɗin, oh Allah na gode maka ni Suwaiba. Allah maji kukan bawansa mai mai da asara da alkhairi. Girgiza kai kawai Abba yana dubanta. Zaman Umma a gabansa bai ɗaga masa hankali ba kamar fitinan mahaifiyarta, wato matarsa Suwaiba. Fatansa Allah ya haɗa Ummul ɗinsa da miji nagari wanda zai kula masa da ita ya ƙaunace ta tsakani da Allah da ma sauran yaransa gaba ɗaya. Cike da farin ciki kamar wacce aka yaye mata kaf damuwarta ta gidan duniya, haka ta fito tana kwala Ummul Khairu kira. A daidai bakin barandar ɗakin Abba ta riski mama riƙe da farantin abincin Abba. Umma tana ganin ta ta tsuke baki tana zancen zuci wanda san bata san ya fito fili ba saboda tsabar farin ciki. A sirranta nema, a bayyana samu. Rangaji mama take tana dubanta daga sama zuwa ƙasa kafin ta yi murmushi mai sauti ta ce, a yi dai magani, wai gurguwa da auren nesa. Ta ƙara she kamar za ta bangaje Umman ta nufi falon Abba. Umma ta taɓe baki ta nufi ɗakin ta cike da farin cikin abin alkhairin da ya same ta, don yau ɗin jinta take burinta na gidan duniya ya gama cika.
Iye, ashe ita ma dai Umman nan ba kyalle ba ce in ta samu sarari. To ga dukkan alamu dai bakinta ne ke hana ‘yarta aure. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.